رضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin kowa da komai, wanda ya ƙaddari rayuwarmu yau ta kawo 17 ga watan Ramadana, hijira 1446, 17 ga watan March, miladiya 2025 daidai. Allah, muna roƙonka gafara na laifuffukanmu da bukatan samun ‘yanci a cikin wannan wata mai tarin albarka. Iyayenmu da malumanmu waɗanda suka gabace mu, Allah muna roƙonka ka masu rahama, ka sa sun huta. Sheikh Ismail, Shehin Malami, Allah ka lulluɓe shi da rahamarka, da shi da iyayensa da malamansa duka, da ‘yan uwansa da abokanan da'awa a zamaninsa kuma yanzu ba sa duniya. Ubangiji, ka wadatu da mulasafta maka wani da wani da wani da wani da wani da wani, duk ba za mu iya. To duk mun sa su cikin buƙatar mu, Allah ka masu rahama. Jagoran mu, khalifansa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah Ubangiji muna roƙonka ka tallafa wa wannan bawa naka, ka zamanto maga isa gare shi, ka ɗora shi akan daidai, da shi da mataimakansa a kowane fanni na gudanar da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Malaman wannan gari na Tilde wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka masu rahama. Masu rai da mu da su, Ubangiji Allah ka sa mu cika da imani. Ba ma gucewa muna jinjina ba kwamitin wannan masallaci da yan agajin da suke duti a wannan masallaci, manyan su da ƙananan su, da al'ummar da suke zuwa suka ba mu kunnen su suke sauraron mu. Allah Ubangiji ka sa mu yi hiran wannan aiki a cikin aljanna gobe kiyama. Bayan haka, mun gama fassara aya ta 9 zuwa 10, sai muka aje nan, ba mu kai da yin magana akan ayoyin da suke da munasaba da wannan darasin da muka ɗauka ba. Don haka kafin mu ɗora karatu na yau, za mu duba Allah subhanahu wata'ala a cikin suratul Nisa'i. Tunda muna batun munajati ne, wato yawan ganawa da wanda shari'a ta yarda da shi da wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. To wai wannan ayar ita kaɗai ce Alƙur'ani take magana haka? A cikin suratul Nisa'i ma Allah ya wannan magana, a inda yake cewa la khaira fi kathirin min najwahu illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahi bainan nasi, wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardatillahi fa sawfa nu'tihi ajran azima. Kun ga a can cikin suratul Nisa'i, a wannan ayar ta 114, Ubangiji na cewa babu alheri da yawa yawan ganawa ko mitin tsakanin mutane biyu ko fiye da haka, tsakanin kungiyoyi biyu ko fiye da haka, In dai mitin ne ake yi kawai na harkar duniya, to a yi ƙoƙari a gyara don a samu lada. Shi yasa Allah ya ce mitin ɗin da za a yi ya zamanto mai lada shine illa man amara bi sadaqati aw ma'rufin aw islahi bainan nas. Sai gana wanda yake cikinsa akwai ba da sadaka, ciyaswa don addinin musulunci ya ci gaba, akwai taimakekeniya don al'umma su zamanto sun samu sauƙi. A wannan kai in kun zauna kuna tattaunawa ya halalta. In kun haɗa kanku akan yin wannan aiki ya halalta. Kamar me? Kamar kwamitin da'awa. Kamar me? Kamar kwamitin kula da marayu. Kamar me? Kamar kwamitin tallafawa masu ƙaramin ƙarfi. Kamar me? Kamar kwamitin kula da harkar zaurawa. Wannan duk yana daga cikin ma'aruf. Au islahi bainan nasi, ko kuma sasanta tsakanin al'umma, tsakanin wane da wane ba zaman lafiya, mu ba mu gane kansu ba, ku zo mu zauna mu san yadda za mu fito musu. Wannan ya halalta. A zauna a yi mitin, kira su a zo a zaunar da su, gabar da take tsakaninsu, kowa ya amayar da damuwarsa, a yi sulhu a daidaita su. Kafa kwamiti ko tattaunawa akan wannan matsalar daidai ne. Wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata irin wannan ibtigha mardatillahi, don neman yardan Allah, saboda ɗaya don a zauna lafiya, fa sawfa nutihi ajran azima. Allah subhanahu wata'ala ya ce za mu ba shi lada wadda take mai ɗimbin yawa ba kaɗan ba. Baya ga wannan aya, a cikin suratul Duha Allah subhanahu wata'ala yana ba mu labarin wato abin da ya wakana. Allah na cewa fatanaza'u amrahu bainahum wa asarru najwa wa qalu in hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakuma min ardikum bi sihrihima wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla. To irin wannan mitin din ba a son sa, wato mitin din majalisar Fir'auna da Allah yake cewa sun haɗa kai sun zauna suna tattaunawa yaya za su fito wa al'amarin Annabi Musa. Kuma duk inda suka zauna suka yi mitin ba su fito da communique, za su ɓoye abubuwan da suke tattaunawa. To duk mitin ɗin da aka yi ba a fitar da jawabin da wato bayan taro ba, to akwai matsala. Don haka nan haka mutanen Fir'auna suka yi ta yi, amma irin maganganun da suke yi, qalu in hazani la sahirani. Annabi Musa da Haruna ƙwararru ne wajen sihiri, yuridani an yukhrijakuma,
يريدان يخرجاكم
yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima. So suke su fidda ku ko su batar da ku, su kore ku, su fidda ku daga hanyar da kuka iske ta iyaye da kakanni, ko kuma daga da'a wa Fir'auna. Wa yadhhaba bi dariqatikum al-muthla, su ɗauke ku su tafiyar da ku ta wata hanya wadda take karkatacciya. Don haka fa ajma'u kaidahum thumma atu saffa wa qad
فأجمعوا أمرهم.
wa ajma'u kaidahum wa ajma'u kaidahum thumma atu saffa wa qad ablaha al-yawma man istala. Haka Ku shiga duk inda za ku shiga, ku fito. Ku fito da shawara tsayayya wadda za a yi katelin ɗin wa'azin Annabi Musa, wadda za a masa kwabɗai ya kunyata bainal jama'a, ya zamanto babu shi ba tarihinsa. Kaga irin wannan ba mitin ba ne wanda yake mai kyau, don mitin ne na ɓadda gaskiya, karya ta mai gurbin. Dattawa wanda suka san kafuwar Izala sun san yan bidi'a da yan ɗari ko sun yi da irin wannan mitin. Farkon al'amari, ya za a yi a fito wa Izala? Wasu su ce to a masa sharri, a ce ba sa girmama na gaba, a masa sharri a ce suna raina iyayensu, a masa sharri a ce sallar su ma raka'a biyu suke yi, ba sa huɗu, a masa sharri a ce matansu in sun haihu ba sa raɗa suna. Makamantan irin waɗannan abubuwa wadda da wannan suka yaki zukatan wasu mutane, sanda suka zo suka leƙa cikin Izala sai suka gane cewa abin da ake faɗa ba daidai ba ne. Ba mai mutunta iyayensa irin ɗan Izala, ba mai riƙon aure na sunna irin ɗan Izala, ba mai girmama na gaba irin ɗan Izala, ba mai ƙoƙarin tsare doka irin ɗan Izala, ba mai lura da yayansa irin ɗan Izala. Waɗannan abubuwan duk da na zana, idan ka ga Ahlus sunna ɗan Izala baya wannan, to ba ɗan Izala ne. Ya je sace ya zauna a cikin ku. Amma aikin Ahlus sunna ɗan Izala, waɗannan abubuwan su ne. Izalan mahaifansa ko da ba musulmai ba ne, yana ba su mutunci su, girman su, matsayin su. To waɗancan masu mitin suna yada irin wannan sharace-sharacen, sun yi nasara? Ba su yi ba. Ƙarshen al'amarin su lalacewa yi. Sannan a cikin Suratul Anbiya'i Allah maɗaukin sarki yana cewa lahiyatan qulubuhum wa asarru najwa wa asarru najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum afata'atuna as-sihra wa antum tubsirun. Abinda suke amfani da shi, shagaltar da zukatansu suke yi a wajen yawan tattaunawa da mitin. Allah subhanahu wata'ala yana cewa kaga waɗanda suka yi zalunci ba su da wani aiki in ban da wannan. To kaga na irin wannan sifa, duk abin da zai fito daga bakinsa ba alheri ba ne. Suke cewa abin da wannan manzo ya taho da shi, shin wani irin manzo ne wannan? Mutum ne wanda yake kaman ku, yanzu ba yadda ku zo ku bi wanda ije ya koyo kulumboto su dabaru sihiri, yana kiran ku da sunan addini, alhali kun hankalta, kun san ya kamata ku da tawa ne. A riƙa ruɗin mutane da irin waɗannan bayanan, wanda yake bayanan nan ba a kan hanya suke ba. Sai kar ka yadda kama saurari abin da ɗan Izala yake faɗa. Mutane ne waɗanda suke fayya magana, lokaci guda sai ya rinjayi hankalinka, ya rinjayi tunaninka, ya ɗauke ka daga abin da kake, kamar yadda waɗancan na farko suke gaya wa mutanen zamaninsu, suke ɗora su akan abin da yake ba daidai ba. Cikin Zumar Allah na cewa alaysa Allahu bikafin abdahu wa yukhawwifunaka bil ladina min dunihi wa man yudlilillahu fama lahu min had. Shin mai hankali Allah subhanahu wa ta'ala bai ishe shi ya wadatu da komi ba? Yaushe za a zo ana baka tsoro da dodo da kulumboto? Yaushe za a zo ana baka tsoro da masafi? Suna nuna maka wani wanda yake ba Allah ba yana iya yin wani abu, yana iya baka abin da Allah bai baka ba, yana iya ƙwace ma abin da Allah ya baka. Ko na yi ƙarya ne. A kai ka wajen ɗan duba matsafi arne wanda ko sallah ma baya yi, da ta shigo ya buga hulansa ya ɗauke ta ya aje a kan tebur, daga hayaki na fita. Kafin ma ka fara faɗi me ya kawo ka. Ta ko muka jarirai kamar guda bakwai su kewaye ka suna kuka. Ya, ya, ya. Sai ya ɗauke maka hankali. Sai ya gama birkitar da kai sannan ya zauna ya ce to me ya kawo ka? Saboda Allah, in ban da wauta, inda gaske ne abin da ya maka nan ai ya isa ya san me ya kawo ka. Yaushe kuma zai dawo ya riƙa tambayan ka? Kaga ya an tsoratar da kai ga wanda yake ba Allah ba. To ƙarshen aya sai Allah ya rufe mana da cewa wa man yudilillahu fama lahu min hadi. Inda Allah ya ɓadda mutum to ba wanda ya sai shigar da shi. Duk abin da za ka gaya masa ba zai iya fahimta ba. Akwai wani babban ɗan siyasa ya sa aka ɗauko masa wasu bokaye daga Kamaru, suka zo za su masa aiki. Da yake yana magana da shi na samu labarin na sanin kai da gaskiya. Kana dangana kanka da izala, amma wannan aikin da kai ba aikin izala ba ne. Sai murmushe ce malam kenan. Nace a gaskiya nake son gaya ma tunda muna tare. Ya ce to ai ku malaman, ku ma naku malaman gaskiya ne, aikin su baya ci. Don su ba su kauce hanya. Amma kaga waɗannan aikin su na ci domin suna kauce hanya. To kaga a ce a nan rabinsa na tare da mu, rabinsa kuma bai tare da mu. Sani ba a ina ne, ko a Jigawa ne ko a Kaduna ne, yana tafsiri. Na tuna da wani ɗan siyasa wanda aka kawo masa irin waɗannan mutanen. Shi ya sa ma aka je aka ɗauko su. Da ya nemi su masa bayani yaya za a yi su duba masa su masa aiki yadda zai iya cin zaɓe. Sai suka ce masa to abin da kenan yanzu suna son su keɓance da shi, suka keɓe da shi a toilet ɗinsa na falo. Ashe akwai tattabaru guda biyu a aljihunsu. Suka ce je ya kawo farin kyalle, je ya ɗauko farin kyalle. Suka kwantar da tattabarun nan suka yanka, suka naɗe a farin kyallen nan. Sai suka ce to a ɗauke su a kai su a inda wani ruwa wanda yake kududdufi bayan gari, a je a jefar da su ciki. Ya sa direba ya ɗauke su aka je aka jefar da waɗannan buru suka dawo. Sun zauna a falo suna cewa to wannan abin da kake buƙatar nan, idan burun nan ba su dawo ba to za ka yi nasara, amma in sun dawo sai an yi aiki babba. Suna cikin gaya masa wannan magana sai ga baru guda biyu sun shigo falon suna kirman sanyi wanda aka yankan fa. Sai suka ce masa a aiki fa ya lalace.
Dole sai an shirya. To ashe ikon Allah wannan zai zama ko sanadiyan shiryarsa. Dan a lokacin shi ba dan izala ba ne, ba Ahlus sunna ba ne. To ne suka ce aiki fa gaskiya ya zama ko igiya jike. Sai ya ce masu to yanzu batun aikin da na baku ma duk ba shi ba ne. Ce kun ganin nan maraya nake. Aikan soma na riƙe local government ɗinmu sau uku ina ciyama. Wannan lokacin iyayena ba su da rai. Ga shi ne yanzu na kai matsayin mataimakin gwamnan jiha. Duk iyayen nan ba su da rai. Wanda inda suna da rai abin da zan iya masu don yadda su daɗi ba zai musu ba. Ce to alhamdulillah tunda ta kwan gidan sauƙi. Tunda Allah ya sa kuna iya rayar da mutuntai, to zan ɗauke ku mu tafi garin mu nuna maku kaburburan su. A tada man su su dawo duniya mu riƙa cin lagudar tare. Ne ma a samu lada. Sai suka ce a ranka ya daɗe banda wannan aiki ba za mu iya ba. Sai ce karyan banza karyan wofi, ba za ka iya ba wata son ku dabbare ni. Sai ya sa direban sai ce ɗauke su kamar da su hotel. Gobe zan sallame ku da kuɗin mota ku koma inda kuka fito, mai da kuma ba zan yi ba. Wallahi sanadiyar shiriyar sa kenan. Da yake Allah ya sa yana da rabo. Wannan jawabin da nake yana raye in yaji zai ce tabbas an yi haka. Aya ta ƙarshe ita ce take cikin suratul Ahzab, wanda Allah ke cewa la tuti'il kafirina wal munafiqina wa da'a dahum wa tawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Kar ka yadda ka bi abin da kafirai suke yi, kar ka yadda ka bi abin da munafikai suke yi. Duk cutarwar da suke maka, wannan kar ka shiga sabgar su. Sai dai wa tawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Ka dogara ga Allah, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ishe ka ya zama ko maga isa. Duk abin da za ka nema ka mai da al'amari ga Allah. Duk yadda kake da tsananin son abin, wallahi ka baiwa Allah zaɓi, ka ce ya Allah in ba alheri ba ne kar ka ba ni abu kaza. Ka fuskantar da ni inda alkhairin yake, kuma ka yadda man same shi. Ka huta. Amma ka zauna ka kulla faranka akan abu guda, in shi shi, in ba shi ma ba shi, addu'an kura, ko samu ko samu ko ma samu ko samu. Kalmar rashi ba ta shiga ciki. A'a, ko samu samu ko samu samu ko samu samu. A'a, babu rashi. Ba ta sa rashi a cikin harkar ta. To kaga mutumin da bai da tauhidi shi ma kullum baya kusantar da zaɓi ya baiwa Allah zaɓi akan abin da yake yi. Shi dai kawai ya samu abin da yake buƙatar samu ya same shi don buƙatar sa ta biya. Wanda suke bayani akan abin da muka karanta jiya sun tsaya a nan. Alaran ma za mu ci gaba da karatu. Ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجلس فافسحوا. إذا قيل لكم تفسحوا في المجلس فافسحوا يفسح الله لكم. وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم.
والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
Wannan aya ta 11 a wannan sura ta Mujadala, abin da take karantar da mu wani darasi ne musamman mai zaman kansa. Yanzu mun wuce batun gane, tunda harka ce ta mu'amala, ta hulɗa da jama'a, kun san shi ma sai an koye shi. In baka koye shi yadda addinin musulunci yake ba, sai kai ta kwaba. A riƙa jin haushinka, kai ma ka riƙa jin haushin wani. An gane? To shi yasa Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kai imani, idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahu Allahu lakum. Idan aka zo wajen zama, wajen taro, ko aka zo sallah a masallaci, ko dai wani abu wanda yake na haɗa kan jama'a a cikin harkokin rayuwar duniya, kuma kun riga ya kun taho inda ake meeting din, ko inda ake zaman, ko in matsal abin inda ake meeting din, ko inda ake zaman, ko inda ake taron, duk abu guda ne. Ya tara mutane masu ɗimbin yawa, kuma wajen zaman hawan hawa ne, akwai kujeru inda ake aje manya masu wato shekaru ko malamai ko shugabanni, kuma floor members shimfiɗa aka aje masu. Saboda haka nan kun ga duk waɗanda suka fara zuwa su ne za su yi occupying ɗin waɗannan wuraren. To za ka samu wani mai mutunci mai kima sai daga baya zai shigo, ko wani dattijo sai daga baya zai shigo. To a irin wannan wurin na ake auna hankalin mai hankali. Wata fuskar da ka ganta, to zuciyarka za ta baka wannan kujera ya kamata ka sauka ka bashi, imma don shekarunsa, imma don malantansa, imma don jagorancinsa. To kai ko kana da ɗaya daga cikin uku, idan nasa ya fi naka, kai shugaba ne, amma shekarunka ba su kai nasa ba, sauka ka bashi. Ɗa ne, shi sama da kai yake, dangantakanku ta fuskan uwa ko ta fuskan uba, sauka ka bashi wannan kujerar ya zauna. Ko kuma ko da a ƙasa ne, dab da inda masu jawabai suke manya na high table, ka samu opportunity ka zo ka zauna kusa da su, sai ka hango wani can mai mutunci yana can gefe tsaye, ya samu damar ya ƙeto nan ya zo ya zauna ma aiki. Sai ka tashi ka je ka kama hannunsa ka ce, malam bismillah, ko baba bismillah, ko ranka da dai alafai ne bismillah, zo ka zauna inda nake. Dan kima ne na hankali ke sa haka. To ballantana har a kai ga cewa ku buɗa wa wane zauna, sai kuma ka gane baki ka ce waye ce ya latti. Akwai tarbiyya nan? Ko ka baiwa wane wannan kujera wane. Misali shugabannin taron ko shugabannin zaman sun kan hango wannan mutumin ya taho bai samu wajen zama ba, sai suka dubi waɗanda suke zaunen wane ne wanda za a iya umurtansa a ce sauka ka baiwa wane wajen zama. Kun san wani sai an gaya masa, hankalinsa bai kai shi gaba ya bashi bari ya baiwa wane wajen zama ba. An fahimta? To in an kai ga matsayin sai an gaya masa, to.
To ka karɓi wannan umarnin da aka gaya maka, shine ma'anan fafsahu yafsahillahu lakum. Ku buɗa masa, ku ba shi dama ya zauna, to kai ma Allah zai buɗa maka ka samu damar shiga aljanna. Wa idza qila shuzu, in kuma cewa aka yi ta tashi baki ɗaya ta bashi wannan wuri, fashi tashi ta bashi wannan wurin. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajati. Allah na daga kima daraja ga waɗanda suka yi imani daga cikin ku da waɗanda suke aka ba su ilmi na malanta. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah subhanahu wata'ala dangane ga abin da kuke aikatawa masani ne. Wannan shi yasa ake cewa laifi ne kai kuma ba a baka wajen zama ba, kai amfani da damarka na malanta ko da damarka na shugabanci, kai ƙoƙarin take wuyan mutane kana keta sahu, sai ka zo ka masa dabda shugabanni, ba da'a ba kenan. An gane? Ka tsaya a inda kake, in Allah ya sa a hango ka za a ce wane zo. Ai da yawa akwai masu irin wannan tawali a inda jama'a ya tsaye, ƙarshen inda abin nan sahu ya tsaya a nan suke tsayawa ko da a masallaci ne. Amma akwai waɗanda suke ji da kansu, ya zo latti kuma ya shigo daga ƙofar baya can sahun baya, ya riƙa take wuyan mutane sai ya zo sahun gaba. Ina ba daidai ba ne. Ko kai ne na'ibin liman, in dai har an riga ya an cika wurin kuma ba ka da ƙofar da za ku biyo ka shigo wannan, to ka tsaya a can inda kake. Malantanka, shugabancinka a masallacin bai kamata ya baka dama ka riƙa taka wuya ya abin nan ƙafafuwan mutane kana tsallaka su, don in baka taka wani ba za ka dafa kafaɗa wani, har a riƙa ganin cewa wannan wani irin mutum ne. In ma ba a faɗa a fili ba za a faɗa a zuci, domin ka cutar da su. To ka tsaya a inda wato ka samu damar tsayawa, Allah subhanahu wata'ala zai baka matsayinka da girmanka. Wa min adabil majlisi ta'zimun nabi sallallahu alaihi wasallam bima ya'udu naf'uhu lil fuqara'i inda iradati munajati, wa yanha 'anil ifrat fi su'ali, wa yumayyizu bayna al-mukhlas wal munafiq, wa muhibbu ad-dunya wa muhibbu al-akhirah, kama qala ta'ala. Daga cikin tarbiyya na majalisi na Annabi sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa, waɗannan ƙa'idodin da ake faɗa, ai fa'idansu na komawa ne ga waɗanda suke mabukata a lokacin munajati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma hani wajen yin tambayoyi waɗanda suke marasa ma'ana, wanda suke fayyace mai hankali da munafiki, suke fayyace ɗan duniya da wanda yake mai da al'amarinsa ga Allah. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ke cewa, ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula.
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
Fa ashfaqtum.
أشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات، فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله، والله خبير بما تعملون.
Hukunce-hukunce na sauka zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fuskoki daban-daban, ta fuskan wajibci, ta fuskan mustahabbanci. Wasu su ɗore tsawon lokaci, wasu kuma wata larura ta zo ta gifta ya zamanto a shafe su, sai ya zamanto karatunsu ne kawai ya rage, amma aiki da su bai zamanto tilas ba. Farkon al'amari idan za ka zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an dora wa sahabbai sai ka yi sadaka, samu wani abu ka ciyar ko ka ba da wa fakirai wanda za su ji daɗi su amfana, sakamakon za ka je babban gida, za ka je gaban shugaba. Wannan ya zama to ƙa'ida. Sai ya zamana akwai waɗanda suke su kuma ba su da abin da za su bayar, amma suna son su zo majalisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan wannan alherin ya kubuce masa saboda su matalauta ne, ba su da abin da za su ba da. Wannan al'amarin sai yayi nauyi, sai zamanto aka ɗauke wannan dokar. In ka ga dama ka yi, in ba ga dama ba ka bari. In baka da shi, me ya maye gurbinsu? Abin da ya maye gurbinsa, sallar da kake yi, zakar da kake yi, ayyukan ibadar da kake yi, su ne za su maye gurbin wannan damar da kake da ita na zuwa majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka saurara ka ji, in kana da dama kai ma ka yi tambaya. Zuwa majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramar makaranta ba ce. Halartar majalisin shi ke ba da dama a iya gane wane yana da kaifin hankali, wane kuma yana da rangwamen hankali, wane duk abin da yake magana, duk wanda yake yi yadda zai gyara addininsa, wane kuma fatawarsa ya za a yi kasuwancinsa da bunƙasa. A gane? To sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da waɗannan ayoyi: ya ayyuhal ladina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa. Ku gabatar da wata sadaka kafin ku kai ga ice wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zalikum khairul lakum wa athhar. Hakan shi yafi tsarki gare shi, yafi alheri gare ku, kuma hakan shi yafi zamantowa tsarki gare ku daga zunubanku. Mai tafsiri ya ce wal amru lin nadbi ila kana lil wujubi, fa nusikha al wujubu fa turika an nudub. Mustahabbi ne, amma wani zancen aka ce wajibi ne, amma daga baya sai aka ɗauke wajibcin, sai aka bar wato mustahabbancin. A ashfaqtum an tuqaddimu Shin yana maku nauyi ne wajen gabatar da sadaka kafin ganawa da manzon Allah? Fa in lam tajidu, in ba ku samu abin da za ku yi sadaka da shi ba, fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala mai gafara ne kuma mai rahama ne ga al'amarin ku. Don haka nan wala isma alaikum fil munajati min ghairi sadaqatin. Thumma nusakha zalika bi qawlihi a ashfaqtum. Yana zamantowa abu ne wanda yake mai ba da wahala gare ku an tuqaddimu bayna yaday najwakum, ku gabatar da sadaka, sadaqatin, ku gabatar da sadaka kafin ganawa da manzon Allah. To Allah subhanahu wa ta'ala ce wa in lam taf'alu, in ba ku samu damar yin hakan ba, wa taballahu alaikum, Allah ya karɓi tubanku, ya karɓi aikinku, ya yafe maku daga laifukan ku. Wa aqimu salata, ku dai zaman to masu tsaye da sallah, wa atu zakata, ku zaman to masu ba da zakka, wa ati'u Allah wa rasuluhu, ku zaman to masu da'a wa manzon Allah, ku yi da'a wa Allah, ku yi da'a wa manzon Allah. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala masani ne da abin da kuke aikata. Wannan hanyar ko wannan tsarin to yana na so daga kan manzon Allah ya koma kan magadansa. Su waye magadansa? Malamai. Idan za ka kai ziyara wa babban malami, to a cikin biyu kai ɗaya zai taimaka ma wajen imani. Ko dai ka yi sadaka wa wani wanda yake mabukaci, bayan ka yi sadaka ka ce Allah, wannan sadaka da na yi, na yi ta ne da zimman zan je in ziyarci malam wane don in ƙaru. To kaga za ka ci tudu biyu, ga ladan sadakan da ka yi, ga ladan ƙaruwan da za ka yi idan ka je wajen malamin. Ko kuma a'a, tun da ka san wannan malami ba ɗan kasuwa ba ne, bayan Allah ne ke riƙe da hidimar gidansa, saboda yana riƙe da hidimar karantar da su na addini. Ka ji ko wani abu ka zo ka bayar a gidan, ka ce Allah ya gafarta mana, a taimaka da wannan domin sauke nauyin iyali. Kaga lada biyu kenan. Ka zo wajensa ka mai ziyara na ‘yan uwantaka na musulunci, sannan kuma ka yi wata kyauta ko sadaka wanda Allah subhanahu wata'ala zai karɓe ta ya ɗora akan mizani. Imam Malik a Madina aka haife shi, a Madina ya rayu, amma yana ba da labarin cewa kafin ya koma ga Allah yana daga cikin manya-manyan masu kuɗin Madina. Da aka tambaye shi ta ina ya samo wannan arzikin, ya ce mutanen Kurasana ne, su ne ke yawan zuwan su samun ziyara. Mutumin Kurasana in zai zo Madina sai ya yi shiri saboda ya kawo ziyara wa babban malami, sannan kuma ya kawo tallafi, ya kawo agaji wa babban malami. An fahimta? Domin irin waɗannan malaman za ka iske mutane da yawa a ƙarƙashin su wanda suke cin abinci, imma ta fuskan almajirci, imma ta fuskan su suna da rauni, domin akwai wani abin da ya sa kawai yake kusantar malam, malam yana taimaka masa idan ya rasa na shafani. An fahimta? Kashi na biyu, zuwa majalisin malanta ko.
Ko baka karatu zaka amfana, domin zaka tambayoyi fatawoyi iri-iri na mutane. Shi malami daga irin tambayan ka yake iya gane cewa wani iri ne kai. Don akwai wata tambayan wanda ya yi ta sai ka sake kallon sa sau biyu. Imma dai ya san abin da yake yi, imma kuma bai san abin da yake yi ba. An gane? Don haka ba kowace tambaya malami ke iya amsa ta a majalisi guda ba. Wata tambayar sai ya ce to ku je sai gobe in Allah ya kai mu zan amsa ta. Ruwaito wani malami da almajiransa masu zuwa su zauna ɗin nan ba sa ce komi. An kai shekara da shekaru, akwai wani ɗalibinsa da yake zuwa sai dai kawai ya ɗau karatu ya tashi baya cewa komi, ya saurari tambayar mutane. Ranar sai malamin ya ce, malam kai ko duk ɗaliban nan ba wanda bai da tambayan da yake yi a amsa masa, amma kai baka cewa komi. Sai ce Allah ya gafarta ma, Allah ya gafarta ma. In Allah ya kai mu gobe zan yi tambaya. To faɗin haka sai ya zama to hankalin almajirin duk sun koma kan tambayar da za a yi gobe. Kenan gari ya waye aka sake dawowa mafi wajen karatu, har aka yi karatu aka yi kusan tashi bai ce komai ba. Sai malam ya ce ya tambayar da kake za ka yi yau, tunda malam ɗin ma ya kosa ya je wata irin tambaya zai yi. Ko da ya buɗe baki ya ce Allah ya gafarta malam, idan mutum ya yi azumi da wani lokaci ya kamata ya yi buɗe baki? Yanzu wannan tambayar fi sabili da almajiri ya yi wa malami ita, ai daban mamaki. Sai malami ya ce, a idan rana ta faɗi. To Allah ya gafarta mana, tambaya ta ta biyu, ran da aka samu matsala ranar ba ta faɗi ba. Malami ya yi shiru, ce gaskiya ne, ni na tono wa kaina. Da na barka a lulluɓe da ya fi zaman towa lafiya. Ka ga yanzu waɗannan tambayoyi da kai sun nuna ko kai waye. To haka majalisi yake, saboda mutane ne za ka tara iri-iri, kowa da irin tunaninsa, kowa da hangensa, kowa da irin basiran da Allah ya bashi. To a irin wannan ne kake iya fahimtar al-insanu makhbu'un tahta tayyi lisanihi. Dan adam koye yake idan bai furta magana da harshensa ba. Amma da zaran ya buɗi baki ya yi magana, to a nan ake sanin kowa ya yi. Shi ya sanya ƙiman mutum yana daga harshensa. Ya samu daraja, ya samu ɗaukaka, a gane cewa ya san me yake, ya iya magana, ai sai ya yi amfani da harshe ko? A gane wani mugu ne, mara basira, balidi ne, bai san abin da yake yi ba, bai san abin da yake faɗa ba, daga harshensa ake ganewa. Don in bai yi magana ba, ba za ka gane ko shi waye ba. An gane? Saboda haka nan wanki da guga fes fes ba shi ne hankali ga ɗan adam ba. Hankali wani abu ne daban, domin hauka iri-iri ne. Haukan rashin wanki daban yake, haukan rashin iya magana daban yake. An fahimta? To idan rashin kula da jiki ya haɗu da rashin iya magana, to.
To nan ne ake iya gane mahaukaci a fili. Amma idan mahaukaci mai tsafta ne, za a daɗe ba a gano shi ba. Za a daɗe ba a gano shi ba. Dan baka fi shi iya karin hula ba, baka fi shi tsafta ba. Iyaka kawai haukansa na bayyana ne idan ya magana. Haukansa na bayyana ne idan yin aiki ya taso. Shi yasa da yawa akan ɗauki 'ya'ya a aurar da su ga mahaukata ba a sani ba. Daga baya a zuwa ta ji daɗi. To ka da ka bai mahaukaci wanda kwakwalwarsa ba daidai take ba, bai da hankalin riƙe yar wani, bai da hankalin ciyarwa, a zuciyarsa babu tausayi. Ba dole ba ne irin waɗannan abubuwan su faru. An gane? Haka nan jagoranci, da yawa akan ɗora mahaukata akan mutane a matsayin shugabanni. Shi yasa idan suka yi wata irin wawura a baitul malin gwamnati, abin sai ya baka mamaki. Mutum ya ɗebi kuɗin da a jikokinsa ba za su iya cinye wannan kuɗin ba. To ga mai hankali mai basira yaushe zai irin wannan? Ya zo ya buɗe wata wakekiyar gona wadda gonan nan zaga ta kawai a kafa ba za ka iya ba a rana ɗaya. Amma wai gonan wane ne? To me yake nema? Sai Allah. Ya zo ya gina gidaje na fitan hankali, wasu ma bai san da su ba. Me yake nema? Kaga duk haukace take jawo irin waɗannan, wanda tunaninsa ba ta kawo masa mutuwa kusa. Abinda kawai tunaninsa ke bashi rayuwa madawwamiya, wanda rayuwar nan kuma dawwama take ba. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah subhanahu wata'ala masani ne ga abinda kuke aiwatar. Ci gaba.
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون.
Na'am.
أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Yawma ya'tuhumullah.
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون.
Istahwaza alayhim.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Waɗannan ayoyi daga aya ta 14 zuwa ta 19 darasi guda suke bayarwa. Ana nuna mana lokaci yayi, saboda masu rikodin suna cewa na riƙa barin masu koda minti 5 ne idan an zo ƙarshe. Don haka za mu aje a nan sai gobe in Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya kai mu, za mu tashi a kansu insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, Kurakurai kuma ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari tafsiri Alkur'ani mai girma daga bakin shugaban majalisar malamai na jihar Filato, Sheikh Dr. Hassan Abubakar Dikko, Alaramman Sahafi Abubakar Abdullahi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Sa wannan karantarwa da suke gabatar mana, Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da abin da wato muke saurara daga gare su. Alhamdulillahi, kamar yadda aka yi ta sanarwa, abin da ya shafi education levy, har yanzu ana ƙara tunatar da mu a ba da haɗin kai a ga cewa an gabatar da wannan aiki. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da gagarumin nasara. Bayan haka, alhamdulillahi, ana bukatan addu'o'i. Akwai jama'a da yawa da suka rubuto neman addu'o'i bisa bukatu mabambanta, wasu na rashin lafiya, wasu kuma na neman cin nasara a bisa abubuwan da suka sa gaba, wasu jarabawa, wasu kuma harka na kasuwanci da sauran sana'o'i. Dukkaninmu Allah subhanahu wata'ala ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Bayan haka, akwai ɗaya daga cikin matasanmu wanda yau ya tashi zai tafi wurin sana'arsa cikin gari Jos, wanda har yanzu ba ji labarinsa ba, shine Usman Sabiu Abdulkarim, ɗa ne ga mataimakin shugaban majalisar malamai na wannan gari namu, kuma jika ne ga ladani wannan masallaci. Da haka ake buƙata addu'o'i a gare mu bisa bakunanmu na alkhairi, musamman wannan wuri inda muka gabatar da wayannan ayyuka na alkhairi a wannan masallaci da ma sauran wuraren ibadu. Da haka a tsaya da addu'a inda yake, Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cikin koshin lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا الله الرحمن الرحيم، يا حي يا قيوم يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah, muna roƙonka, muna kaskantar da kai gare ka, muna tawali'u, dukkanin buƙatunmu na alkhairi waɗanda aka ambata ɗin nan da waɗanda malam yake ambatawa yayin gabatar da fara karatu da sauran addu'o'i daban-daban waɗanda ba ambata ma ba, muna kaskantar da kai ga Allah, muna tawali'u, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya biya mana buƙatunmu na alkhairi baki ɗaya fi duniya wal akhirah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.